نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 9 ga watan Rajab kenan. A jiya mun kuskuren sanar da kwanan wata, kamar yadda Malam Jamilu ya ta faɗakar da mu. Jiya ma mun ce daren 9, amma yau ne daren 9 ɗin insha Allah ta haka ne ku? Daren 9 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 10 ga watan 2 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 464 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina a nan garin Zaria saboda cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba ya taimake mu. Idan ba manta ba, je mun kwana babu man a haqqun nasi bil imama, inda malai kafa babu cewa waye cikin mutane fi kowa cancanta da limanci. A mun karanta hadisin Abu Sa'id da ke wannan babi din. Jiya mun kwana kan hadisin Abi Mas'ud Al-Ansari rahimahullahu ta'ala radiyallahu anhu. Za mu tashi akan shi saboda mu dora karatun akai insha Allah ta'ala, inda Imam Muslim ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Abu Sa'id al-Ashajj kilahuma an Abi Khalid qala Abu Bakr haddathana Abu Khalid al-Ahmar an al-A'mash an Isma'il bin Raja'in an Aws bin Dam'aj an Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يا أم القوم أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة، فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة، فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما. ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه، ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذنه. قال الأشج في روايته: مكان سلما سنا. إمام مسلم يتي حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة. أبو بكر ابن أبي شيبة يبام حديثي وأبو سعيد الأشج دا أبو سعيد الأشج كلاهما su dukkan su an Abi Khalid, daga Abu Khalid. Qala Abu Bakar, malamin Muslim na farko a hadisin shine Abubakar bin Abi Shayba, yake cewa haddathana Abu Khalid al-Ahmar. Abu Khalid al-Ahmar ya ba mu hadisi an Amash, daga Imam Amash, an Isma'il bin Raja'in, daga Isma'il bin Raja'in, an Aus bin Dam'aj, daga Aus dan Dam'aj, an Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu, daga Abu Mas'ud al-Ansari, Allah ƙara masa yadda. Qala Abu Mas'ud yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wato wanda yafi mutane, wanda yafi jama'a, alqaum, wanda zai limanci shine wanda yafi su karatun littafin Allah madaukakin sarki. Tun jiya mun faɗa cewa Wato tsarin larabcin khabar ne, labari ne, amma yana fa'idantar da mene? Yana fa'idantar da amr, yana fa'idantar da insha'i. An fahimta ko? Musamman akwai ruwa da aka ce ta ce liya ummal qauma, ta zo da umarni din. Sai ce fa in kanu fi qira'ati sawa'an, idan su jama'ar sun kankan kan a wajen karatu, fa a'lamuhum bis sunna, to wanda ya fi su ilimin sunna sai shige gaba saboda ƙarin daraja da falala yake da shi. Fa in kanu fi sunnati sawa, idan sun daidai a wajen sunna tare da daidaito a cikin ƙira'a, fa aqdamuhum hijra, to wanda ya riga sun hijira sai shiga gaba. Ita ma wato wani quality ne, ƙarin daraja ce kenan. Ina fata mun fahimta. Fa in kanu fil hijrati sawa'an, idan sun kankan kan wajen hijira, fa aqdamuhum silma, sai wanda ya fi su dadewa a cikin musulunci. Aqdamuhum silma ay aqdamuhum fil islam, wanda ya riga musulunta kenan. Musamman kaga ishara wannan hadisin kamar manzon Allah na magana a waɗanda suke a zamanin shi. An fahimta? Yanzu mu duk da aka haifa kaka da kakanni a musulunci, waye kaga ba magana aqdamuhum musulman kenan. Ina fata kun fahimta. To amma har yanzu kuma ba mu da aka haifa garin musulunci kamar Zaria, Najeriya, duk ƙasar musulunci ce, Niger, irin wayannan duk ƙasashen musulmai ne wannan. To amma irin wannan kesin ba zai iya faruwa kama ina America, Canada, Germany, za a iya samu tunda yanzu ake ta shiga musulunci ake ta fahimtar shi. Kun fahimta? To kaga a nan za a iya samun kanka kan ƙira'a sunna kaza, sai a ce to cikin kowa ya riga hijira ya baro a misali Los Angeles ba a bari ai kaza kaza, sai ya baro inda yake, inda musulmai suke misali. Kun fahimta? To kaga za a kalle shi a matsayin ya riga su yin hijira a wannan abu, wanda ya riga su da wanda ya riga musulunci da ana kwatanta shi a wajen. Allah sa mu dace. To fa in kanu, sai annabi ke cewa wala ya ummanna rajulur rajula, kada wani mutum yayi wani mutum limanci fi sultanihi, a inda yake da iko. Ina fatan fahimta. Ciyaman ne aka zo, ko mu ce bari mu ɗauka da lafazin da muka sani a shari'a mu, ko a ce hakimi ne, sai amirul mu'mini ne ya zo garin shi. Ina fata an fahimci wannan abun. To wa zai wani sallah kenan a wannan wajen? In an kalli wannan sai a ce to wannan ya zo sultan na wannan amirul mu'minin, sai haƙura da shi abin ne limanci. Ina fata an fahimci wannan abun. Ko kuma mu ɗauki misali hakimi da dagaci. Dagaci yana can wani ƙauye ko maƙarfi, shi yana nan abin nan hakimin ya je, to ba zai mashi, ba zai ce shi ke babba a wajen ba, sai ya girmama shi a wajen shi, to bismillah ranka dai. Ina fatan fahimta. Sai mutane sallah a wajen. Ina fa kai ne kana da limanci, kai ne limamin juma'a, babban limamin gari misali, sai ka zo masallacin wani ɗan ustazu da ke limancin kamsu salawata a wani masallacin anguwarsu. To a hawaye ka zo sultanuhu, kada ka ce za ka shiga gaba sai in shi ya ba da izini. Kai kuma in babu takarima, kaka ji an ba da wannan ka ce sai ka limanciwa ne, an aka zo nan sai ka ci algafa ta malam bismillah, sai ka martaba shi. Ina fata kun fahimta. Wannan kuma daga cikin kyautata da wannan sanin ya kamata na ƙasa, don kullum ana so na ƙasa san shi na ƙasa ne, na sama kuma san shi na sama ne. Ana son wannan a cikin addinin musulunci. Kun fahimci wannan abun ko? Allah dai samu dace. Wala yaqudi fi baiti ala takrimati, kada ya zauna a gidansa a kujerar alfarmarsa, shine takrima, wurin da yake da alfarma ya keɓe yake zama. To kada ka je saboda wani iko da kake shi ko a kansa, ka ce za ka zauna a kujerar alfarmarsa ko wurin da yake da alfarma, illa bi izini, sai fa inda izininsa. Da wancan mai iko a waje da wannan mai takarima, shi ma ɗin ba za ka zauna ba in suka ba da izini shi kenan. Ka zo masallaci na kama salawatu, kai ne limamin gari, in na ce algafa ta malam bismillah, to ba kai makaruhi ban ka shiga kai abin nan. Ina fata an fahimta. A ka je gidan mutum haka, sai ya ce a ga kuje shi ta musamman, sai ce Allah gafarta malam bismillah zauna, to shikenan sai ka zauna a wajen. Amma bai baka izini ba, to ɗayan biyu, ko ka jira ya baka waje ko abin nan wanda mu tattauna cikin fada wajen fa'idojin abin nan insha Allah ta'ala. Jama'a an fahimci wannan hadisin ko? Sai ya ce qala al-ashajj fi riwayatihi, shi malam Abdullah ibn Sa'id al-Ashaj sai yake cewa a tashi riwayar, Makana silman, amad ne ya ce silman, fa aqdamuhum silman, sai ce fa aqdamuhum sinnan, ma'ana wanda ya fi su yawan shekaru. Wanda za mu zo mu ji kallon shekaru su ma suna ga cin abin da ake kallo wajen zaɓen limami din. Kamar wa za mu ji hadisin Malik ibn Huwairith da wanda suka gabata cewa annabi ya ce a samu wanda ya fi shekaru an samu ta taɓarza a wajen. Wannan duka suna ga cin siffofi da ake kallo wajen naɗa liman. Ina fatan fahimta. Wanda mu zo tattauna su a wajen babin falaloli da insha Allah ta'ala makaranta. A nan sai malai ce fawaidul hadis, wato mas'alatu thaniya, mas'ala salisa, mas'ala ta uku a hadisin. Sai ce fi fawaidi, game da fa'idojin ke cikin wannan hadisi. Na farko malai ce bayanun man huwa ahaqqun nasi bil imama. Hadisin yana mana bayanin cikin mutane waye fi kowa cancanta da limanci. Fa yuqaddamu al-aqra'u li kitabillah, sai a gabatar da wanda ya fi saura karatun littafin Allah Maɗaukakin sarki. Fa in sawawu qaddima al-a'lam bis sunna, idan sun yi daidai sai a gabatar da wanda ya fi su sanin sunna. Fa in sawawu qaddima al-aqdamu fil hijra, idan sun yi daidai sai a gabatar da wanda ya riga su hijira. Fa in sawawu qaddima al-akbar fi sin, in sun yi daidai sai a gabatar da wanda yawan shekaru, aw fil Islami, ko kuma wanda ya fi daɗewa a cikin addinin musulunci. Wannan shine tsari da criteria na naɗa dukkan wani limami da za a naɗa. Ina fatan fahimta. Ya Allah, limamin sallar juma'a ne ko limamin masallacin khamsu salawati ne ko wane ne dai, in za a ba da akwai gadin da manzon Allah kawo gashi nan. Ina fatan kun fahimta. Da haka muna ba da shawara duk 'yan kwamiti da duk inda suke da ƙungiyoyi na izala ne ko na wane ne ko na wane ko na menene ma ko ma'aikatu, idan har an tashi naɗa limami abu wannan ƙa'ida ɗin. Ba haka kur manzon Allah shirya waɗannan ƙa'idoji ɗin ba, a ya shirya su da wata manufa ce wadda za mu iya fahimta wasu ƙarar yanzu, wasu kuma za su iya ɓoyuwa a gare mu, wasu kuma su gano su. Ina fatan fahimta. Malai cewa min ha daga cikin fa'idojin dai ta biyu, anna iqamata salati min muhimmatis sala. Malai ce lallai tsayar da sallah yana daga cikin muhimmancin al'amuran sallah. Sai yake cewa min muhimmatul umuri dini, yana daga cikin muhimman al'amuran addini. Fali hadha, saboda haka ne amara shari'u, annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai shari'a, ya umarni an yuqaddama lahal akmalu fal akmala, a gabatar da wanda yafi kamala sannan mai bi da shi a wajen kamala. Ina fatan fahimta. Tsayi da sallah yana daga cikin muhimman al'amari. Mun sha magana akan sallah da nanatawa akan waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko, sallah ba ta daga cikin abin da za a yi wasa da ita tsakanin da Allah, musamman kuma sallah ina a cikin jam'i, a kira kuma sallah, kamar da hadisi za mu zo mu tara zai bayani, a kira sallah ko kubi ne kai, ko da kai kaɗai ne za ka yi sallah. In za ku tuna mun kanta ba cewa annabi ya shar'anta ka kwala kiran sallah. Ka tsaya bakin titi za ka yi sallah, kana driving za ka tafi ina, sai ka ɗaga ka kira, ka kira sallah. Kana gonarka lokacin sallah yi, ka kwala kiran sallah. In Allah ya sa wannan zo ya jiyo ya zo kuka jam'i, alhamdulillahi kun jam'i. Annabi ya ce in ba su zo ba mala'iku za su maka mamu kai masa sallah. Ina fatan fahimta. Shi a shari'ar musulunci idan gari suka haɗu ba za su kira sallah ba, ya halarta kwamanda Imam na musulunci sa a yaƙe su. Dole sai sun kira sallah, dole kuma sai an yi sallar jam'i. Jama'a kun san da wannan abu? Da haka muka ga daga cikin wautar da aka ringa shugabanni da aka yi akan wata abawa ita corona, aka kirkira mana hana yin sallah, aka ce ka a kira sallah. Akwai wani babban da na kira shi ma a lokacin cewa wani to ko kiran sallah ba ai ba, sai ce ha ka a kira sallah, in dai ma za a kira sai dai a ce sallu fi rihal. Ya ce to na ji sai an jima. To me zan ce da shi? Ina so in ganar da shi ga fa matsayin sallah da kiran sallah a musulunci. Wannan corona bata isa ta hana a kira sallah a tsaye da sallah fa. Duk wata fitina da kake ji an yi ta zamanin sabai sun ganta ba ba wani sabo mu a wajen fa. In bala'i ne mun ga bala'in da a zamani a lokacin akwai Bagadaza naman mutum ake ci. Musulmi zai kama naman dan wanshi musulmi ya ci ya gasa saboda bala'i, amma ba daina sallah ba. Har lokacin tatar da suwaye ba a daina sallah ba.
Kawai lokaci ne in annoba ta ƙarfi ta ƙarfi, sai ga shugul ya shagaltar da mutane har ta yadda ba su haɗuwa su yi sallah ba, saboda kun ɗebi wannan kun kai makabarta, kafin ku dawo wa'annan sun to wannan kayakayar sai ta sa to wannan ai ba ƙarar ba ne daga gwamnati cewa ka ai sallah. Allah ya sa kun fahimta, ba ƙarar ba ne, ba decision ba ne, ba command ba ne, yanayi ne ya warantin haka din. Da haka sallah jama'a kwata-kwata ba a wasa da ita ko yaya ne jama'a. Ina fata kun fahimci wannan abin. Don haka dole musulmi su tsaya su kula da sallah, su kula da ladanci, su kula da masallatansu, kuma su tsare masu kimarsu. Dole a majalisunmu duk wata doka da za a kawo, 'yan majalisunmu su sa ido su kalla, wannan za ta ba mana al'amarin addininmu, eh to ba mai da ita ba. Duk wani turanci da za a yi su yi suma, in ta gagara a cire malam malam a daki juna. Shi ne magana. Ai akan abin duniya suna yin haka ko? Ko ba ganin suna cire har wani shahada ma a cikin majalisa, ko ba haka ba? Addan ba abu abin to ballantana kan al'amarin addini. Shi sa in sun zo kamfen, daga cikin abin da nake ba da shara ku matse su. Wani irin contribution ya ba mu addini a cikin majalisa da ya je? Ku tambaye shi wanne contribution me ka ba addini? Mu dai musulmi ba mu da wani al'amari da wuce addini, kai me kai mana addinance? Ina fatan fahimta. Ya Allah, majalisar tarayya ce ko majalisar jiha ce, me dai ka ba mu labarin me kai wa addinin musulunci? Allah sa mu dace. Kun ga na farko kenan, lalle al'amarin sallah a kula da shi, wato tsaye da sallah ga cin muhimman al'amarin addini da ba a wasa da shi. Sai na Umar dan Khattab, kamar da zo a cikin Muwatta, annabi ya sai na Umar ya aika gwamnonin shi gaba ɗaya cewa jama'a ku sani fa, inna ahamma amrikum indi, sai ce mene? As-sala. Mafi algimma al'amari da na sa ku ku gwamnoni na shine sallah. Kada wanda ya zo ce min bai samu an tsaye da sallah ba, aiki ya shagaltar da shi, yana signing, yana kaza kaza, ce aka ka zo ga wannan magana. Mafi al'amarin wannan signing da file da biyan check, wannan bai kai al'amarin sallah bai ce farko ku tsaya sallah. Ya ce fa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya. Duk wanda ya wulakantar da sallah to duk wani aiki ma zai wulaƙanta shi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Kun ga na farko kenan. Yace to saboda muhimmancin sallah ne, falihadha al-amr asha falihadha amara shari'u an yuqaddama laha al-akmal. To saboda kimar sallah ke da shi, kun ji za a yi yaƙan mutane a kashe su idan a batsaye da sallah ba su kaza ba. Da haka wajen wanda zai jagoranci sallah, shari'a ta ce to a gabatar da wanda ba kowa kamala a ciki, al-akmalu. To in an ce akmal aka ba mu da ra'ayi mu mai wa mene a sha bamban, sai annabi ya ƙyale mu da ra'ayin ba, sai ce ga waye mai kamala sannan waye ke bai da shi. Kun ga mataki na farko annabi ya ce mene? Aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi su karatun littafin Allah madaukakin sarki. To malamai sun ɗan yi saɓani a na wajen waye me ma'anar aqra'uhum likitabillah. Zai ɗauki aqra'uhum likitabillah, ahfazuhum likitabillah, wanda ya fi su adadin hadda mai yawa. Ina fatan fahimta. Zai kuma ɗauki mene? Ajwaduhum, wanda fi su iya karatu da tajwidi da tadabiki da makharijul huruf da suwaye da suwaye. Kun fahimta? Zai ɗauki wannan guda biyun. To wanne ake magana a cikin wannan wajen? Kun fahimta? Shine malamai suka ce to wanda ya haɗa wannan shi ake magana, wanda ya iya Qur'ani kuma da tajwidi da ƙa'idojin karatun Alƙur'ani shi ake magana. Kun gane? Domin wannan gashi ya haɗa hadda amma babu ƙa'idojin Alƙur'ani, karatun Alƙur'ani datsa yake yi. Kun san datsa yi, ba tajwidi, ba tadbiki, ba kaza da kaza. Amma wancan kuma ya iya karatu mujawwad. To a nan dole a gabatar da wancan mai ɗan kaɗan ɗin amma kuma mujawwad. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. Misali wannan izo 10 kawai gare shi, ya iya karatu da tajwidi da tartili mai kyau. Shi kuma wancan ga 60 amma yana haɗaka, yana canza harfa, baya fitar da harufa, baya kaza, baya kaza. Kun san jama'a mu ne muka ɗauki makharijul huruf da sauƙi fa jama'a. Allah, amma al'amarin da zafi sosai. Ina fata an fahimci wannan abun. Malam Gumi ke ba labari sun taɓa sallah a Kano da Malam Aminu Shanqiti. Sanda Shanqiti ya kawo ta ziyara Kano, ya je samu masallar limanci da aka yi sallar Juma'a da shi. Da aka yi sallah sai da ya canza sallah Shanqiti.
Me yasa? Ce ai ba a karanta Qur'ani ba haka ake karatun Qur'ani ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To ka gani, limamin Kano fa gaba ɗaya. Saboda ba mu khaji, amma kaga mu muna ɗaukar abin da sauƙi, ba kallon ake abin da kyau ba. Kamar da na fara mana magana jiya, zaka ga ma mutum haddar abin da yake faruwa kawai shine akwai wasu matsaloli muhimmai wanda ma mutane ba sa kiyaye su, kamar da fara mana alwaqaf wal ibtida. Na ma manta ne ban zo muku littafai wanda aka yi rubutu a kansu da yawa mai wa, sai mako na gaba insha Allah ta'ala Malam Aliyu sai a fito mu da sunan labarari, muna da su kala kala ga sanan. Alwaqaf wal ibtida, tsayi da aya da tashi daga aya, ina zaka tashi, yana da matuƙar muhimmanci, domin zaka iya lalata Qur'ani sosai da baka sani ba, ka ba da wata ma'ana mara kyau a ciki baka sani ba. To duk wannan suna ga cikin kwali ga nema, yawan hadda, tajwidi, iya karatun kaza da kaza. Wannan an samu da to shine akmal. Ya fi wanda ke da hadda bai da mene, bai da wannan tadabiki da makharijul huruf. Jawo kun fahimci abin? To wannan shine abin da ake nufi a nan wajen mataki na farko kenan. To akan shi wannan matakin har yanzu akwai ta matsala guda ɗaya, shi ma malamai suka ce to da aka ce aqra'uhum likitabillah, wannan ana nufin wanda yafi tarin karatu ko wanda yafi su fiqhu? Ita ce matsalar za mu karanta daga littafin Imam Ibn Albar, ko abin da malai kawo cikin littafin Ibn Albar a cikin At-Tamhid, ya tattauna matsalar, za mu zo kanta insha Allah ta'ala. To muna faɗin lissafa quality ne. Na farko shine littafin Allah, karatunsa da kuma haddasa. Na biyu sai wanda ya haɗa ga karatun Qur'ani ga yawan mene, sunna, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sannan sai wanne kuma? Ba alamin sunna, sai aka ce sai mai hijira. Ina fatan fahimta. Sai wanda ya riga musulunta, sai mai shekaru, ko da suna gabatar da shekaru akan wannan abun. To wannan shine surar da ake zaɓen limai, quality da ake duba kenan. Don haka idan aka zo aka zube muku limamai, ku masu zaɓen limamai, to abin da ya kamata kowanne ya auna shi a jinjina shi a wa'annan babubuka din. Ina fatan fahimta. Ko da kuna da wani zaɓi da kuke ganin wane ku kuke so, to abin da ya fi kamata shine ku haƙura, wanda manzon Allah ya zaɓa muku ya fi muku zama alkhairi. Yana fatan fahimci wannan abu. A kau da kai, akwai da a cire demokaradiyya, a cire tsarin siyasa, a cire ninawa ya iya, kamar da muke ta ganin mutane ana ƙwarin wannan abu. Kowa sai ya ce eh, nashi ya ɗanya, shi ma sai ya ɗan dasa shi, nashi ya ɗanya sai ya ɗan dasa shi. Musamman ƴaƴan malamai na ga suna ta wani giggiwa irin wannan abu. Ko ba ka ba ne? Ko ni shi ma sai ce ai shi ba shi malami ne, sai ya zo ba abin nan. Musamman media ta mai da kowa malami yanzu. Ina fata kun fahimci wannan abun. Kowa shi ke na'a, ba haka ake ba, aunawa ke a jinjina. Idan ya zama ga wanda ya iya, yana da ya iya Qur'ani, ya iya hadisi, ya iya kaza. Ina fatan fahimta. To dan me za ku ɗauko mai ƙananan shekaru ku sa akan wancan ɗin? Babu dalilin wannan abun. Allah samu dace. Don haka jama'a, ba wai wannan karan ba, ba wannan wajen ba kawai. Duk wani abu ba wa alimanci ba. Idan za ku yi ko musulmi ko idan za mu yi musulmi, abin da ake buƙata shine mu sa criteria, mu ɗauki al'akmal. Wanne ne ya fi kamala da dacewa a wannan wurin da za a sa shi? Ina fata kun fahimci wannan abin. Wa ya fi dacewa a sa shi? Shine idan al'amari na addinin musulunci ne, to wanda ya fi sanin addinin musulunci, ya fi gogewa, ya fi salaba, haka malamai suka ce, wanda ya fi aslabuhum, wanda ya fi tsauri a kai da zafi a kai da makalewa akan addinin, to huwa afdaluhum, sai a sashi a wannan waje din. Idan al'amarin harkar soja ce, sai a samu wanda ya fi sanin kunge-kunge da tactics na yaƙi. A nan ba za a samu Alaramma mai hadisi mai kaza mai kaza ba, sai a haɗa Alaramma da wa'annan kamar da Umar ya yi. Kun san sai na Umar lokacin da aka sa Khalid ibn Walid, sai na Abubakar ya sashi a matsayin kwamandan wannan sojoji na yaƙin abin nan Farisa, yankin Iraki da Iran da lokacin nan. To da Abubakar ya rasu, dama can ana ta argument tsakanin Abubakar da Umar. Umar na cewa ta yaya za a sa kwamandanci na gaba ɗaya hannun Khalid ibn Walid, alhalin a cikin sojoji akwai Abu Ubaida ibn Jarrah, wanda annabi ya ce amina hadhihi umma. Ina ba ta fahimta. Kaga Umar me yake kallo? Eh, A addini, ɓangaren addini yake kallo. A addinance, a ilmance, a sabiqa fil Islam, in ka jinjina Abu Ubaida, ai Khalid ba za ka sa shi a wajen ba ma. Ina fatan fahimta. To shi Umar yana ganin cewa har yanzu dai ɓangaren addinin nan ya shi ke da quality, shi ke da ƙarfi. Da haka sai Abubakar shi kuma ke cewa a'a, Khalid yana da gogewa da sanayya akan yaƙi da kunge-kungenta wanda Abu Ubaida bai da wannan. Ina fatan fahimta. Umar ya ce shi bai da wannan karatun ba sam, bai fahimce shi ba. To Allah, ana cikin haka Khalid ibn Walid, Umar ya ce, Abubakar ya ce dawo, dan ana wani yaƙi ne can Farisa lokacin an fara. Kun san lokaci ɗaya Abubakar ya tura da sojoji ɓangaren Farisa da Rum a lokaci ɗaya. Allah ƙara masa yarda mala. Walaulahum ma kana fil ardi muslimu. Wannan su ne sabon manzon Allah, ba dan su ba labarin musulunci. Ina fatan fahimta. Umar, Abubakar ya ce to barin haɗa su ne, ya je can wajen ya tura wa'annan. To ana wancan wajen sai Rumawa suka so su taru su buge sojojinmu na ina, na ɓangaren su. Abubakar sai ya shawara, to da haka tunda an ɗan kare lagon Farisawa, bari mu tura sojojinmu na yankin Farisa kuma da wancan ƙwararren sojan zuwa ina, zuwa wajen Rumawa, sai su ƙara ƙarfi su yaƙe su. Domin muka bari aka karya mu a Rum, ina fatan fahimta, to an samu matsala. Kuma labari ya kai zai sa rauni a sojojinmu ya ƙara ƙwazo ga wajen kafirai. Sai Umar ya sa Abubakar ya ce to a Khalid ya wuce can inda Abu Ubaida ke kwamanda, in an je Abu Ubaida ya sauka ya ba Khalid ibn Walid. Umar bai daba dai haka dai, amma dai tunda laisa lahu ba hannun shi yake ba, aka haka din. Ana zuwa kafin ya tafi ne kuma ana kan hanya Khalid ya kama hanya tafiya, shine sai kuma Allah ya sa mene, Khalid ya je ya fara yaƙin, ya yi yaƙin Yarmouk, ya ci nasara yaƙin. Ana nan ne sai Abubakar da su Umar sai zama shine komanda, a shine Amir kuma. Nan da ne rubuta cewa ya sauke Khalid ya maida Abu Ubaida. Ina fata an fahimta. To mahallin shahid a nan wajen, Abubakar akwai wata magana da bai interest a wajen ke cewa ai da kake cewa in cire shi, in na cire Khalid a wajen uquba ce gare shi da kuma dukkan musulmai. Amma sabiqa da falala Abu Ubaida ba bai shakka yana kan wancan din, yana saman Khalid ibn Walid, amma wajen kware wajen yaƙi shi. Dan haka Ibn Taymiyyah cikin asiyasatu shar'iyya ya ce ko na fage ana kallon a'lamuhu wa kaza kaza. Idan aka yi sa'a wannan wanda akwai wani mutumi da yana da ƙwarewa ɓangaren da yawa, kamar yadda aka samu Abubakar, Allah ƙara masa yarda, ya zama ya ƙware da sojoji, ya ƙware da shiga kunge. Aka samu Umar shine ya fi mutane ilimi da addini kuma shi fi su sanin kaza da kaza, fa ni'ima, wannan kam an samu siffa mafi kamala. Amma aka samu wannan karatu ya iya kaza kaza amma bai iya yaƙi ba, ba za mu sashi a gaba ba. Ina fatan fahimta. A'a, za a je cin kasuwar kwamfuta ne da intanet. Ina fatan fahimta wannan abun. To waye cikin wanda ya goge da wannan ɓangare kuma ya san addini sosai? Sai mu ce zo kai mana bayani, me za ka wakilce mu akai? Je ka, je ka, sai a ce to je ka ka wakilce mu. Ina fatan fahimta. So ko da ɓangare jama'a ko musulmi mu saba da sa mene al-akmalu fal akmal, wanda yafi kowa kamala a cikin mu. Da haka za mu ci nasara. Shi yasa in ban da sharrin demokuraɗiyya, ya za a kawai duk wanda ya zo da kuɗi a ce shi za a zaɓa? Ko ga mutanen kirki a gari ba dama ma su tsaya takara. Yanzu ko cewa maka malam zo mu tsaye da kai takara, da me za mu tsaye da kai takara? Kuɗin kawo na ishe mu bala'i, kuɗin posta. Ka ji mutum ɗaya posta kawai za a buga mashi, an buga posta ta miliyan 30, kuma ya san ma ba ci zai ba wataƙila, amma posta ta miliyan 30, wataƙila baya sallah, baya kaza, baya kaza, amma tun da yana da kuɗi ya bugo fastoci, shikenan. Wanda don haka shi akmalu ɗin a wajen bai da relevancy a wajen. Sharrin demokuraɗiyya kenan, an ƙwace mana wani abin. Shi ne take mu ko ina ita demokuraɗiyyar tana man tasiri. Wadda musulmi da kaga za a sarauta, akwai king makers wanda ake ce shi ahlul hal wal aqd na masarautu. Ina fatan fa zuwa ce eh wane eh kaza, su a'auna ƴaƴan sarki da su madaki da su waye da su waye, a'auna sai a ga waye fa cancanta, sai a ce wane kai ne khalifan mu na musulmi. Ko ba haka masu sarauta suke ba? To amma demokradiyya ta shigo ita ma ciki, ko ba haka ba ne ba? Ba wani abin da ya faru a lardin Zazzau? Ina fatan fahimta.
Kingmakers sun mai da abin nan, amma tunda dimokuraɗiyya ta yi ƙarfi, ta an ce ta ba gwamna, sai gwamna zaɓi wanda yake so kawai, shikenan. Ba dan wai ya jinjina ya ga al'akmalu ba. Ina fatan fahimta. A dan dai wannan ɗan uwana ne, dangina ne, shi ma ya iya, zo ka yi. Shekarar mu ɗaya ba ɗari ba mu yi ba, kai ko ba haka ba? Ina fatan fahimci abin nan. Allah samu dace. Abin da yasa akwai haɗari ne sanda musulmi suka aje fifita wanda ya kamata a fifita cikin rayuwa. Aisha ta rawaito mana cewa Annabi ya ce anzilun nasa manazilahum, ku ringa aje mutane a dukkan matsayinsu, kowa ya tsaya position ɗin shi. Allah samu dace. Wannan dai ne sai a ce ga dukkan wurare in muna son ci gaba da dukkan ƙungiyar musulmi da inda muke taruwa, mu ringa kula da wannan babi insha Allah ta'ala. Shine malam yake cewa min daga cikin fa'idojin anna sultana wa sahibul baiti la yajuzu an yataqaddama alaihi ma ghayruhuma. Da sarki da mai gida baya halasta wani ya shige masa gaba ya masa limanci illa bi izini ma, sai da izinin su. Fa iza azna, idan suka ba da izini, jaza, ya halasta, ala khilafin sanadkur fi asal taliya, duk da saban da za mu ambata a nan gaba. Jama'a, an fahimci wannan abin? To sannan game da wannan matsalar, in ka je gidan mutum ko inda yake da iko, to ya kamata kuma lura na abu. In ka je gidan mutum, kun fahimta, shi mai gidan ya kamata ya fahimci kawai kai bakon shi ne. To akwai haƙoƙi da baƙo ke da shi akan mene? Akan ka kai mai gida. Sannan shi kuma ya san ga ladaban da musulunci suka sa. Na farko, yi sallama kafin zai shiga. In ya shiga kuma mene? An ce kai zauna a kujerar shi, to kakka zauna a kujerar shi. To shi kuma me ya kamata ya maka? Dole providing abin da zaka zauna kai kuma. Da haka ina ba mu shawara, akwai wani ya taɓa shiga wani ofishin wani mutum, yana zuwa kawai sai samu kujera ya zauna. Mutum ya mai tsawa, tashi. Ɗalibi ne ma. Ina fata ya ce eh, gaskiya yana da gaskiya. Ai kana shiga ofishin mutum ba waje zaka samu ka zauna ba. Assalamu alaikum warahmatullahi, wa alaikum assalam barakatuh, ya kaza kaza kaza, sai ka tsaya. To in shi ya san abin da annabi ce man kana billahi falyukrim dayfahu, ai kai bakon shi ne, dole zai ce a bismillah, ga kujera, ga waje waje zauna. Ina fatan fahimta. Kai kakkake ta doka ka ce zaka riƙe shi, kuma yana da haƙƙi, kana da haƙƙi ya mutunta ka, ya baka wajen zama. Kai kuma in ka shiga kakka ne waje kawai ka zauna inda zaka more kai ma. Jama'a, na fatan fahimci wannan ladabi din ko? Ofishi ka je, gidan mutum ka je, wannan abin da ya kamata kenan. Allah samu dace. Malam ce wa min daga cikin fa'idojin annal mafdula yajuzu an yataqaddama alal fadili, cewa wanda aka fi falala ya halarsa ya shiga gaban wanda ya fi shi falala, amma idza azina lahu, idan ya bashi izini. Kun ga kenan kullun suna nuna man cewa wanda ya fi falala shi ake gabatarwa akan wanda aka fi falala din, sai dai in wancan ya ba da izini. Wa minha, daga cikin wannan hadisi din da fa'idun za mu samu daga cikin sa, annahu la yajuzu lishakhsi an yajlisa ala takramati a ghairihi. Gashi nan mun karanta wannan insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To daga nan sai malam ce al mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu wajen tantance wannan mas'ala din, cewa wanda muka ce aqra'uhum likitabillahi nan wanne ake nufi? Sai malam ce fi ikhtilafi al ilmi fi tartibi ahaq, wajen sabanin ma'abota ilimi game da jeranta wanda ya fi cancanta da limanci. Qala al Hafiz Abu Abdullah ibn Abu Umar ibn al-Bar, babban malamin musulunci Abu Umar dan Abdul ke cewa hadhihi mas'alatun ikhtalafa fiha salaf, wannan mas'ala ce da magabata ma sun saɓani akan ta. Fa qala Malikun, sai Imam Malik ke cewa ya Ummul qauma a'lamuhum, wanda zai wa mutane limanci shine da fi su ilimi. Idza kana haluhu hasana, idan ya zama kyakkyawan hali yake da shi, yana mutumin kirki ne, yana ɗabi'u na gari, ba da wani rashin mutunci. Walisinni haqqun, hawaye kuma shekaru suna da haƙƙi wajen gabatarwa. Qila lahu, sai aka ce da shi fa aktharuhum qur'anan, kana nufin a'lamun wanda yafi yawan qur'ani? Qala la, ya ce ba haka ba. Qad yaqra'u man la yakunu fihi khair, ai qur'ani ana son masu karatun da ba su da wani alkhairi a tare da su. Musamman da annabi yake cikin Bukhari, wato mafiyan qurra ummati munafiquha, makaranta wannan al'umma din da yawan zaga su munafikai ne, da qur'anin kawai suke ci suke wa mutane barazana, suna wasu abubuwa daban-daban. Musamman ga asalin ibn dan Mas'ud yake, Abdullah dan Mas'ud yake cewa za a yi zamanin da za a samu masu fiqi, makaranta sun yawa, amma masu fahimta addini sun karanci. Ina fatan fahimta. Don haka in kullu kenan a mazhabar Malik waye fi kamata limanci kenan? Ina so ku share da ni. Aqra'uhum ko a'lamuhum?
Eh? Yawwa, a alamuhum kenan ko? Amma da sharɗin mene? Idza kana haluhu hasana, idan yana da kyakkyawan hali, bai da wani tabo. Sannan ko mene a wajen a alamu din ma, in dukan su ulama'u ne, sai a duba wanda ya fi shekaru kenan. Sai an ƙara da shekaru. Ina fatan fahimta. Wannan shine fatawar Malik da fatawar Malikiya. Sai cewa qala Thauri, Imam Thauri, Sufyan Thauri shi kuma ke cewa ummuhum aqra'uhum, wanda fi kowa karatu shi zai limance su. Fa in kanu sawa'an, idan suka yi daidai a cikin Qur'ani, fa a'lamuhum bis sunna, wanda yafi dacewa da sunna. Fa in sawa fa asannuhum, idan suka yi daidai a nan kuma sai wanda yafi shekaru. Wannan lafazi na Sufyan Sauri ya daidai da mene? Abinda wannan hadisi ya zo da shi keke da keke. An banci abin ko? To qala al-Auza'i, Imamu Auza'i kuma cewa yi ya ummuhum afqahuhum fi dinillah. Imamu Abraham zai yake cewa wanda zai mutane limanci shine wanda ya fi su fahimtar addinin Allah madaukakin sarki. In kun lura yanzu magana ta koma me kenan? Sun kankan da wane? Imam Malik. Dan shi ma da ce a alamuhum yana nufin afqahuhum. Dan haka magana Auza'i tare da ta Malik kenan. Wa qala Abu Hanifata, Malam Abu Hanifa kuma yake cewa ummuhum aqrahum likitabillah, wanda fi su yawan karatun littafin Allah shi zai masu limanci. Wa a'lamuhum bis sunna, kuma wanda yafi sanin sunnan manzon Allah. Fa in sawu fil qira'ati wal ilmi bis sunna, idan sun yi daidai a wajen karatu da ilmi da sunna, fa akbaruhum sinnan, to sai a duba wa yafi yawan shekaru, sai ya zama shine zai limance su. Fa in sawu fil qira'ati wal fiqh was sin, idan sun yi daidai a wajen karatu da hadda da sunna da kuma shekaru, fa arwa'uhum, wanda fi suwar, wanda fi taka tsantsan. Shi wannan shine fatawar ne Imamu Abu Hanifa. Shi ma fatawar shi ta daidai ta mene? Wato Sufyanin Sauri, cewa dai wanda ya fi karatu sai sunna sai kaza da kaza. Malai yake cewa wa qala Muhammad bin Hassan, Muhammad ibn Hassan ɗalibin Imamu Abu Hanifa yake cewa wa gairu suke cewa inna ma qila fil hadisi aqra'uhum, ai an faɗa ne a cikin cewa aqra'uhum, wanda zai musulmanci wanda ya fi su karatun Qur'ani, li'annahum aslamu rijalan, domin ai su sabai sun musulunta suna mene? A matsayin mazaje ne. Fatafaqahu fi ma alimu min alkitabi was sunna, sai zama sun yi fiqhu a cikin abin ka sani a cikin Qur'ani da sunnan manzon Allah. Fa ammal yawma, Muhammad ibn Hassan yake cewa amma yau fa yata'allamuna alqur'ana, mutane suna koyon Qur'ani yau qahum sibyanu, suna yara, wala fiqh lahum, ba fiqhu a tare da su. Yanzu wannan yayi me kenan? Yayi tawilin hadisin kenan, cewa eh hadisin na nan ai da yake, amma abin da hadisin ke nufi ai a zamanin manzon Allah dama mazaje ke zuwa karatun Qur'ani din, to wanda yafi kowa karatun Qur'ani a lokacin shi yafi fiqhu. Ina fatan kun fahimta. Da haka suke ganin musamman ma kuma in ka hada da hadisan da suke cewa salaf kamar Abdullah dan Mas'ud da sauran suke cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan muka koyi aya 5 ko aya 10 ko sura kaza mutum ya koya, bai ƙetarewa je sura ta gaba sai yayi mene? Sai ya san abin da ke cikinta na halas da haram da aiki da ita da kaza da kaza sai ya to kaga wannan shine fiqihu kenan. To in ka kalli yadda sabai suka fassara da ake karatun Qur'ani a wancan lokacin, tamaman ya sha bamban da muke karatu yanzu. Ina fatan fahimta. Yaro ɗan shekara 15 ya harshe Qur'ani kuma ko aya ɗaya bai fassarawa ba, bai san abin da ke ciki a cikin haba. Ina fatan fahimta. To shine Malam Muhammad Ansa ke cewa abin da hadisin yake nufi kenan. Don haka a wajen shi shi ma yayi daidai Imam Malik kenan, cewa wanda ya fahimta addini shi za a sa a ciki, ba wanda ya fi karatu ba. Wa qala Laythu, Laythu yake cewa ya ummuhum afdaluhum, wanda ya fi su falala shi zai masu limanci, wa khairuhum, mafi alkhairi a cikin su, summa aqra'uhum, daga nan kuma sai a duba waye yafi yawan karatu, summa asannum, sannan wanda fi shekara, idza sawa, in sun dace a wajen. Shi ma Layth bin Sa'ad sun dace da Maliku a wannan magana. Wa qala Shafi, Shafi yake cewa ummuhum aqra'uhum, wanda zai masu karatu shine wanda ya fi su karatun Qur'ani, wa afqahuhum, wanda ya fi su fahimtar addini. Fa in lam yajtami zalika, idan hakan bai hada a wajen mutum ɗaya ba, quddima afqahuhum, sai a gabatar da wanda fiqihu. Idza kana yaqra'u ma yaktafi bihi fi zalika, idan har yana da gwargwadon haddar da za ta iya isan mai da sallah din, to sai a gabatar da wani fahimta din. Malai cewa in quddima aqra'uhum, amma da za a gabatar da ya fahimta ya fi karatu ba shi ya fi fiqihu ba, wa alima ma yalzamuhu fi salati fa hasan, kuma ya san abin da ya zama lazimi a cikin sallah, to sallar ta yi. In ji wa kenan?
Inji Imamu Shafi'i. Shi ma yana ganin cewa mene wanda ya fahimtar addini shi za a gabatar a cikin sallah din wanda ya falala, amma da za a gabatar da wanda yake shine mafi karatu bai kai wancan falala da fahimtar addini ba, to idan har ya san abubuwan da sallah ke gyaruwa ko ta ɓaci da su, to suka ce babu laifi, wannan ma haka din yayi kyau shi ma. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To haka malam da ya ci gaba da kwararo maganganun malamai akan wannan mas'ala. Tuka tuka ta gaskiyar magana, abin da malamai suke, abin da shi Muhammad ibn Ali Adam Tobi ko kuma malamai suka tafi akan shine cewa gaskiyar magana shine wanda zai wa mutane limanci shine wanda ya fi su yawan karatun Alƙur'ani, domin shine nassin hadisi ya zo da shi, aqra'uhum ya ce. Ina fatan fahimta, wanda ya fi kowa mene karatun Alƙur'ani. To wasu suka ce to kuna ta faɗin wannan magana, ai gashi an yi zamanin da yake a zamanin manzon Allah sau nawa annabi yake cewa Abubakar ya je mutane sallah, alhalin a cikin saba akwai wanda suka fi shi yawa da iya karatun Qur'ani. Wannan sanannen magana ce. Salim Maula Abu Huzaifa ya fi sayyidina Abubakar iya karatu, ya fi shi hada hadda. Irin su Mu'adh dan Jabal, na'am, Zaid bin Sabit da Abu Musa al-Ash'ari da sauransu, akwai wanda sun fi shi iya karatu, amma mene annabi ya ce? Saboda me annabi ya ce je sallah ga waɗannan makarantar?
Wa kana a'lamuhum.
Saboda shi na alamahum wa afdaluhum wa afqahum kenan ko? To wasu kuma suka ce gaskiya a ƙara kallon karatun. Ina fatan fahimta. Suka ce abin da yasa annabi ya ka ba wai dan ya fi su karatu ba ne, a'a, saboda ishara ga cewa shine khalifa bayan shi. Ina fata kun fahimci wannan abu. Haka suka ba wannan hadisi uzuri cewa wannan gabatar da manzon Allah ta ga masu karatu an ba da ita ne saboda a ga mutane ga wane, ga khalifa bayansa. To mun ce haka in an sallama a wannan wajen, to zamanin Umar kuma fa, kun fahimci wannan abun ko? Zamanin Umar kuma fa da ya sa aka sa wane bayan Umar? Usmanu. Ta da kuwa alarammomi matasa, duk da Usman yana ga cin gangararrun makaranta Alƙur'ani da haddata Alƙur'ani tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma in ka ce wajen tadabi'ir ai samu wasu su iya ɗara shi a wajen. Haka in ka biyo khalifofi da aka samu bayan sa, irin su zamanin su Aliyu, bayan Aliyu ma da Muawiya, ka ɗauka Muawiya a lokacin akwai su fi shi iya karatun Qur'ani, sun fi shi kaza, amma me yasa aka yi haka din? To duk da haka wayannan lafuza din da wani abuwa din, su wayannan matsalolin da ake faɗa ba nassi ba ne akan matsalar, amma matsalar wanda ya fi karatu kuma nassi ce ita ƙara akan matsalar. Da haka har yau zance mafi rinjaye shine wanda ya fi kowa iya karatu da hadda da yawan hadda, ana kallon yawan hadda, domin a ƙar'uhum akwai ruwa da makaranta an jima kaɗan ko kuma sai mako mai zuwa cewa aktharuhum wanda ya fi yawan hadda ɗin. Ina fatan fahimta. Sai ya zama shine, amma da sharɗi abu na abu guda nawa? Na farko da sharɗin cewa ya zama cewa ya san abaiban da yake lazimtar sallah, ya san abin da ke ƙabli, ya san abin da yake ba'adi, ya san hukunce-hukuncen sallah, ya san dukkan masail na sallah, waɗannan sallah ta irki cewa ta iya gyaruwa da kaza da kaza, sai ya san wannan abun. Amma in ya zama tsabar haddace kawai, amma bai san matsala ba, bai san ina ne ake ƙabli ba, bai san ina ake ba'adi ba, ina ne in kai ƙabli ko kai ba'adi ta yi, ina ne aka ce sai kaza, me ke kawo ƙabli, bai san waɗannan abubuwan ba, to gaskiya sai a samu wanda ke shi ƴar haddata shi ƴar hikkon Nana ce, to amma yana da fahimta wannan matsala ɗin. Wannan kuma maganar ita ce ittifaqin dukkan malamai. Ku duba Fathul Bari. Haka malam na sai a fi ƙauye shiga a lokacin, saboda wancan a ƙarau ɗin shi ko mene ba shi da quantity na ilimin da ya san matsalar sallah. Ina fatan fahimta. Don haka muna ƙara ba da shawara, mun taɓa da wani shawara tun muna can wajen, cewa a islamiyu ƴan uwa musulmi da muke karantar da yara har da Qur'ani, mu ringa sa masa karatu na addini, a sa wa yara da mata da ake kuma masa da qawaidi, a sa masa ahalari, a sa masa ishimawi, ɗaya bayan ɗaya suna sauka. Sannan ana koya masa abubuwa na tauhidi da aƙida da sauran abubuwa. Amma kawai a ajiye yara a ta ba su hadda kawai, to gaskiya abin zai iya zama baya ba zani. Shine sai ya zama abin da annabi ke sifata cewa munafakan al'ummarsa.
Saboda ba fahimta addini, ballantana a tsare addini yadda ya kamata. Jama'a, na fata kun fahimci wannan matsala ɗin ko? To Allah samu dace. Don haka abin da ake wannan magana ƙarƙashin tuka tuka tik shine dai wanda ya fi karatu shi ake nufi, amma in ya san kunce kuncen sallah. Allah samu dace. Malam sake taɓa wata mas'ala cewa ya halasta yaro ƙarami ya mutane limanci, shine al-mas'alatul khamisa fi ikhtilafi al-ilmi fi imamati ghayr al-baligh. Game da sabanin malamai, shin wanda bai balaga ba zai yi mutane sallah? Eh, zai yi masa sallah, shi ma da sharɗin mene? Idan ya san abin da sallah take gyaruwa ko ɗawace da shi. Ina fatan fahimta. Sannan kuma idan babu wani sai shi, sai a gabatar da shi. Ku ne ga kwanan duk taron manya gaba ɗaya, amma ba wanda ko izo ɗaya iya, shi kuma yana da izo 60 ko izo 30 ko izo 20, ya kuma san abin da sallah za ta gyara ko ta ɓaci da shi. Ba wanda kawai ya ga ana sallah bai ga abun shi ya wuce sai ɗaga mai hannu haka, abin da shi gaba da yi. Ina fata an fahimta. Kaga wannan ai ba ka sashe maka sallah ba. To amma wanda ya mumayyiz zai iya tantancewa, zai tsaya gyam, ya ruku'u cikakke, ya sujuda cikakkiya, ya kaza, wannan aka sai sallah ta yi. Ina fatan fahimta. Amma in akwai wasu makarantan irin shi manya, kaga ba za a zo da abin nan yaro ƙarami ya shiga mutane sallah ba. Kuma babu kaikai sallar wannan yaro din, tunda an yi a zamanin manzon Allah, hadisin Amr bin Salama, yana shekara 7 ko 6 ya fara zama limami. Abin da ya sa sanda iyayen shi da ƴan wasu suka musulunta, an laluba an ga cewa ba wanda iya karatu kamar shi, ba kuma mai fiƙi a cikin, domin shi kamar da Bukhari rawaito yana zuwa in baban shi ya tura shi ya kai mutane wajen manzon Allah, su suna ƙauye ne, in ya je sai ya zauna ji karatu, ƙwaƙwalwar yaro kuma sai yana haddace karatun da fiƙihu da karatu da ake. Da ya suka musulunta kuma sai aka ce to annabi ya ce ku je wanda ya fi ko kowa karatun Qur'ani muku sallah. Suka laluba cikin su ba mai ko izo ɗaya, shi ko wannan gashi ya haɗa, sai suka sa shi ne limamin su. Ina fatan fahimta. Dan gane yaro ne ma har wandan shi yage haka ke sallah, wandan shi nan koyewan shi a wajen lokacin. Wata mata ta zo ce take ce dan Allah bayan Allah in kun tayi ku sai yaron kwando, limamin nan naku a ce ɗoyewa a waje kurba mana asiri. Ina fata an fahimta. To kuma sallah ta yi tunda annabi bai ce ba ta yi ba. Wasu sun ce wai to me wa annabi ya san da wannan abu? Aka ce a'a, ai ta'khirul bayan an kata bai halasta. Ina fatan fahimta. Irin wannan zamanin manzo Allah ba zai koyi a gare shi ba. Da haka ya halasta. Kuma ko bayan nan na Aisha Allah ƙara mata yadda, wato takan ce mukan ɗebo yara a makarantun islamiyu mu sa zama su ne limamin suna mana sallah. Jama'a na fatan kun fahimci abin nan. Allah samu dace. Hakan nan mutum da ke na ƙasa halitta zai iya zama liman ko ba zama liman ba? Misali makaho ko gurgu zai yi limanci ko ba zai yi limanci ba? Duk za su iya. Ga dai Abdullahi ibn Umm Maktum yana limanci. Amma a cikin mazhabobi ne wata mazhaba take cewa a'a, makaho makaruhi ne ya sallah, gurgu makaruhi ne ya sallah. Kun san akwai suka ce ma wai kai ni ban san ma da za su zo magana ba, wai sai an duba mutum wanda ya fi ƙarfin mazakuta da me. To kai zaka sa mutum limanci sai ka tambaye shi yaya kake? Ina fata an fahimta. Wasu abubuwa ne aka ɗauko aka zuba a fiƙi sai ka kai wai me kawo wannan maganar ma tukuna. Kun fahimta abun? A ya halasta minaqisul khalq in dai yana da waɗannan quality na alqira'a wal fiqh yo mutane limanci, tunda an samu gashi nan abin nan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ringa yin sallah. Jama'a fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Sannan abin tambaya don za mu tattauna na ƙarshe watakila shine shin mace ya halatta ta yi limanci ko bai halatta ta yi limanci ba? Kun fahimta? Mace ya halatta ta yi limanci ko bai halatta limanci ba? Na'am, magana gaskiya shine mace ya halasta ta yi limanci ga wane kuma? Ga mata ƴan uwanta. Nan cikin sai fiƙi suna ke cewa a cikin wato wasu fa'idoji guda shida ko kuma matsaloli guda shida na shida da ke tattaunawa, ya ce imamatul mar'ati li jama'ati nisa, limancin mace ga ƴan uwanta mata, limancin mace ga ƴan uwanta mata ya halasta. Wa taqaddama fi kumul jama'ati lin nisa, ya gabata bayani game da hukuncin yin jam'i ga mata, mata sai su mata. Sai ya ce fi'ilu Aisha wa Ummu Salama lidhalika, cewa na Aisha Allah ƙara mata yadda da Ummu Salama Allah jikanta Allah ƙara masa yarda sun kasance suna mata limanci, wa salatuhuma bi nisa, cewa suna mata limanci. An fahimci abun ko? Da aka yi halasta mace a gida, irin manyan gida ɗin nan, ka ko gida kaɗan ne ma, Matan gidan su uku ne ko su ringa haɗuwa suna sallah, sai ɗaya ta ringa masa limanci, ya halasta. In ma ba mu ce sunna ba ne. Malai cewa amma salatu rajuli was-sabi khalfal mar'a, amma sallar babban mutum do kuma yaro namiji a bayan mace, fala tajuzu. Malai ce wannan bai halasta ba. Wala tasihu inda jamahirul salaf, kuma bata inganta ba in an yi a wajen mafiyan malamai salaf wal khalaf, hadda malamai yan baya, li umumi qawli sallallahu alaihi wasallam, saboda umumin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum ra'a. Duk jama'ar da suka shugabantar da mace akan al'amarin su, to ba za su rabauta ba ranar alkiyama, ina ko kuma su ci nasara akan wani abin da suke yi ba. Jama'a, kun fahimci wani abu? Da haka idan za a yi limanci, ko da kai ne matarka ta haɗa hadda, kai kuma Allah sarki komai baka haɗa ba, idan aka zo limancin dole kai ne limamin ɗin. In yaro ne za a yi sallah da yara, kamar da muka ji Aisha cewa tana ɗibo yara, suna ɗibo yara a makaranta, dole yaran su ne a gaba, su matan su ne a baya. Wannan tsari kuma na musulunci ne, haka Allah ya ce a yi. Malam ce sai dai ga wata matsala, wali annahu lam yathbut anin nabi sallallahu alaihi wasallama fi jawazi imamati almar'ati ar-rajul aw rajul shay'in aw rajul shay'in ko shay'un. Sai cewa saboda ba a samu ya tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen halaccin mace ta yi wa namiji sallah ko kuma mazaje sallah, shine wali annahu lam yathbut anin nabi sallallahu alaihi wasallama fi jawazi imamati almar'ati ar-rajula, ba a samu daga manzon Allah ba cewa mace ta wa namiji limanci, aw rijal, ko kuma a ce mace ta mazaje limanci. Wala waqa fi asrihi sallallahu alaihi wasallam, hakan kuma bai faru ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala fi asri sahaba, hakan bai faru ba a zamanin sahabbai, wa tabi'i da tabi'ai, min zalika shan, ba a samu komai an ba a taɓa yin haka ba. Wa qad ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sufufihinna ba'da sufufi rijali, ko manzon Allah ya sa sahun mazaje a bayan sahun sahun mata a bayan sahun mazaje. Wa zalika li annahunna aurat, saboda mata dai al'aura ce. Wa itimamir rajul bil mar'a khilafu ma yufidu hadha. To a ce namiji ya koma yana koyi yana bayan mace tana limanci, ya saba wannan tsari na manzon Allah. Wala yuqalu, ba za a ce ba al aslu sihha, a asali shine inganci. Li'anna laqulu, mu muna cewa qad warada ma yadullu ala annahunna la yuslihna litawalli shay min al-umuri, wa hadha min jumlati al-umuri bal min alaha wa ashrafiha. Wannan gashi malaika wannan matsalar ya ce in kana so ka duba bayanai, ka duba littafin wanda littafi As-Sailu Jarrar na Muhammad ibn Ali Shaukani. Allah samu dace. To da wannan za mu fahimci wata shegantaka da aka ɗauko a duniya wadda musulmi ya kamata mu faɗaka a ciki. Akwai wata shaidaniya da aka America, wata Aisha. Za ku tuna? Kamar shekara 5 ta wuce, wata Aisha da wata a Germany. Wai su ma suna ganin no, there's no ba gender equality a musulunci. Ya za a ce liman zai namiji zai sallar limancin sallar kamsa sallah ce sallar juma'a, yayi sallar idi, mace kuma ba ta yi ba? Wannan ba a ba mace right ba, ba a girma mace ba. Da haka ita tana ganin musulunci ya zo daidaita maza da mata, har kuma ta jawo ayoyi. Ina fatan fahimta. Inda Allah ke cewa wanda ya aiki nagari cikin ku min zakarin aw unsa, wanda ya aiki nagari minkum min zakarin aw unsa falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ayu ta jawo ta kara cewa to ita ta zama limamiyar farko. Da haka ta tara maza da mata aka yi limanci, ita ce liman. Kuma ka san sallar da aka yi ta? Wai duk aya da aka jawo sai an fassara da turanci, saboda wai a ba turanci nashi haƙin shi ma. Bismillahir Rahmanir Rahim, the name of God, the beneficent, the merciful, alhamdulillah, thanks be to Allah. Haka duk aya da aka ja sai an fassara da turanci. Ba ku taɓa ganin sallah ba ko? Allah ji kanku. Ina fatan fahimta. Haka aka yi wannan sallah ta gama, ta yi ruku, kuma kawai yar dogon rigar ta ce haka, sai dan wani gyalen nan na abin da suke sawa, hijabin turawa ko ba haka ba, dan wannan suke sa haka, ga maza kuma ga mata, haka aka yi sallah din a wani ɗan gida haka. A wata Germany ma wata ta taɓa irin wannan abubuwa din. Wayannan abubuwan duk kun je bai halasta ba, amma abin da muke cewa shine wasa da addini ne, wulaƙantar da addinin musulunci ne, wanda bai kamata musulmi su sassauci ba. Duk da malamai sun raddi, an yi rubuce-rubuce, an yi karance-karance, an yi huɗubobi akan wannan abin da wannan mata ta yi.
Da Allah sa akwai gwamnatin musulunci, ya kamata wannan mata ta zama darasi ga wata wadda ta iya wannan gangancin nan gaba. Ina fatan fahimta. Da haka muna jawo kan musulmi kar su yaudar da abin da ake magana gender equality. Gender equality, Allah bai yi mu daidai ba jama'a, kamata mu sani. Allah bai daidai ba. Duk wanda yake magana gender equality ƙarya yake, shi ma kanshi ƙarya ne. Dan Allah in ya isa gobe ya fushi, shi ma ya ɗau ciki ya haihu. Ina fatan fahimta. Eh, gender equality, shi ma ya ɗau ciki ya haihu ko kuma ya fara haila daga gobe. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah ya raba abin, ya ba kowa abin da ya dace da shi, kuma rabuwa na adalci. Ba wani abu da ake nufi da gender equality da waɗannan NGOs da ƙungiyoyi suke zuwa duniya illa lalata tsarin da Allah ya tsara mutane akan shi, a tarwatsa addinin musulunci, shine kawai manufar. Amma ba haka bai, wani yanci mace take nema wanda yake saboda musulunci, wanda musulunci ya bata? Wannan yanci ne musulunci ba mace ba? Ku duba abin da Allah ya ce fa, in Allah baka ƴa mace kare ne ta, za ta zama maka hijab daga wutar jahannama. Akan mace aka faɗi wannan maganar. Ina fatan fahimta. Idan kana so ka zama mutumin kirki, aka ce sai matarka ta tsarkake ka, ta ce kai mutumin kirki ne. Khairukum khairukum li ahlihi. Ina fatan fahimci wannan abun. So duk wannan abin da aka yi bai musu ba, to ana nufin a lalata addinin musulunci ne, a ringa wasa da shi kala kala. Ɗazu nake ban labari irin karatun da muka yi jiya cewa ya ga wata fira da ake a Arewa 24, wai sai a same ka ana fira da kai irin na ban dariya ɗin nan haka, abin nan comedians, abin nan abin, sai a ce maka, sai a ɗauko ta magana wadda ta saba addini, sai ka ce abin nan, wacce sai a ce maka, to yanzu kai ɗin nan idan aka baka ₦2 miliyan da hannun hagu, ya za ka ansa? Kun gane? To kaga wannan shaidanci ne wannan abin, kuma faɗa da addini ne. Amma da yawa mutane ba su faɗaka cewa faɗa da addini ba ne. Me yawa ma aka ji kana faɗa da abun, a ce ka cika tsauri, menene wannan abun? Ai raha ce kawai. A'a, raha ce tana faɗa da addininmu. Ina fata an fahimci wannan abun. Tana guza addini. An sa da hannun hagu da wannan ba musulunci ba ne. Musulunci shine ka ba da hannun dama kuma ka amsa da hannun dama. Amma wannan isgilanci ne a zo ana mutane irin wannan magana din. Kuma har aka gama ba a samu ne mata rubutu bai mata raddi ba mai shirye-shiryen. Kamata in wata ce wani, eh to zaka amsa, sai ce a to ai ni musulmi ne. Ke kuma musulma, me yasa zaki wasa da addinin Allah madaukakin sarki akan wannan maganar? Me yasa in ma za a yi joking din ko mu abin nan a ɗauki wani abin da ya halarsa mana? To amma yanzu sai a ɗauko wannan an fara kenan, sai a gobe. Haka ga suna maku fina, ana wasu fina-finai, sai a ɗauko wata ƴan iska da wani ɗan iska, sai a sa, sai a ce ya je kwartanci wajenta, har ana batsa, ana sa mutane, tun mutane suna ganin abin munkari har su kuma ba sa ganin munkari, ba sa jin ciwon abin. Shikenan an samu idmi hilal, an samu talashi, shikenan sai a tanar rakewa, sai a gari malam baka san abin da yake mai ƴaƴanka za su yi ba nan gaba. Allah ji kan malam Albani. Haka yake cewa dole mu tsaya ka'in da na'i kan abin nan. Idan ba mu yi haka ba, ba mu san irin addinin da ƴaƴanmu za su yi ba. Wallahi irin wani abin da kuke renawa, da su ake kwankwance dukkan wani noti. Annabi yake cewa innamal islamu, ko sai da Umar ke cewa innamal islamu, Abubakar ya faɗi irin shi ma, innamal islamu urwatun wahida, musulunci igiya guda ɗaya ce. Fa idza naqada urat urwatun aw naqadat urwatun, idan igiya ɗaya ta kwanci a ciki, sai ce mene? Naqada sa'irul ura, dukkan sauran igiyo kwancewa suke. Da haka duk abin da ya gogi musulunci bai kamata mu sai a ji shiru ba. A'a, mu tsaya tsayin daka sai mun kare addinin musulunci, sai mun kare manzon Allah, sai mun kare annabi, sai mun kare Qur'ani, sai mun kare kaza gadan gadan. Domin muna bari ana kwancewa muna jin ba komai, to duka za a kwankwance, sai a waye gari kai kana nan ka tsaya musulmi, amma yanka baka san abin da shi ba. Allah kyauta. Na'am. Wa alaikum
Mutum zai sallah da shi da matar shi haka, za ta tsaya a dinga namiji?
A'a, wai idan mutum zai sallah da matar shi ko ƴar shi ko innar shi ko goggon shi ko wace ce dai dan muharramarsa kenan, cewa za ta tsaya a bayan shi ne, ko da ita kaɗai ce, ba ta tsaya a gaban shi ba. In Allah kan mako na gaba, wataƙila sai mu tashi akan wannan masail ɗin mu ƙarasa su insha Allah ta'ala. Ana nuna mu lokaci ya ƙure, za mu ja burki a nan. Na'am.
Malam, magana limancin nan.
Na'am.
Malamai sun karɗa wasu abubuwa, in sun tabbata wai za a duba mai kyan fuska da mai kyan kaya.
Shine ne maka ishara cewa an kawo wasu sharuɗa a cikin waɗannan littafan, ba abin da ya ishara nasi, shi da nasi kajin da ya tsaya wa maganas.
To a kyan fuska wanda ya fi wanda iya Qur'ani? Ina fatan fahimta. Wato suna da wasu maganganu, wasu galiban falsafa ce maganganun. Cewa in aka sa limami wanda yake mai kyan fuska da wanda yake mummuna, kaga mai kyan fuska zai fi ɗan samun attraction, zai ɗan bi jan hankalin mutane. Ina fatan fahimta. Sai a samu wanda ya fi dangantaka. Ina fatan fahimta, da kyawu da wane, amma da yake mai ɗan dama za a kalla shi ne maganar sauti. Shi ne za a kalla tun da yana ga cin mene iya ƙira'a ɗin shi ma. Kun fahimci wani abu? Akwai maganu da aka kawo da yawa a cikin sharuɗa ɗin, kowace mazhaba tana da nata ƙarin sharuɗa ɗin. Ina fatan fahimta. Amma waɗannan sharuɗa ɗin gaskiya hadisi bai kalle su a cikin sharuɗa ba, kuma in aka ce za a kalle su to samun wannan kuma sai zama yana da wahala wanda ya haɗa wani abubuwa ɗin. Ina fatan fahimta. Yanzu kai da kake nuna kai baƙo ne, sai a ce to ba za a sa baƙo ba, ko bai ciki? Ina fatan fahimta. To amma ka haɗa Ƙur'ani, ka san fiƙi kai kaza, to me yasa ba za mu saka kai mana sallah ba? Yanzu ka kalla mu ɗauka Salim Maula Abi Huzaifa da ya zo Madina, ba shi ga sabai limanci ba? Umar na ƙarƙashin shi da sauran manyan sabai ƙwarai shawa, ƙwararru, kyawawa, masu asali kaza. Amma Salim tunda shi ke da hadda kuma yana da fiƙin da ya masa sallah, sai zama shine limamin su. A ba za a kalli wannan abun ba, an kalli kyau abun kuma me Allah ya ce? La yanzu Allah bai kallon kyau ko sura ko wane ne, abin da ke kallo zukata da abin nan. Allah dai samu dace. Wa alaikum assalam
Malam, wannan matakai da suka na limanci.
Na'am.
Mu yanzu kuma a ce mu komai ya riga cika, kowa yana kowa ya sun cika dai. Za mu iya cewa wani bari mu duba waye ya bari da riƙa malam ya riƙa.
Gaskiya ba na ganin wannan, in dai duk mutane suna da mutane suna bid'a sun tuba sun samu istiqama cikin addini, ba wannan abun. Ba wannan abun. Abin da suka ce, ina jin Usaimin na ga wani abu, idan suka yi kankankan duk ko ina an kankanka sai a masa ƙuri'a. Ina fatan fahimta. Lalle Usaimin ya wani magana, sai in aka gama sai a ce to kowa ya zo ɗauka liman mamu, in ka ɗauko mamu kai mamu ne kenan. Ina fatan fahimta. Kar ka za kana ta gunaguni. Ai be ta babu ita baki a ta'un ɗin shi. Ah, haba ina an wuce tun da abin nan. Ka san alarmomin akwai rikici malam. Sai a ce wani biyar da baki. Ina fatan fahimta. Wannan ai yana wajen da ya kamata lin yana shidda, ko ba haka ba? Wannan wani ba kowa ma zai san me ake ciki ba. Na'am.
Ana game da sallar mace a sallar jana'iza. To malam, ya halatta mata su a ajiye musu gawa su sallah
Ka san wannan babu laifi mata aje masu yi sallah din.
ko za su fito su bi ayari
Abin da ya dacewa a ajiye masu yi sallah, in sun zo sun sallah tare da jama'a babu laifi. Ka fahimta? Hadisan duk suna cikin al-Musannaf Ibn Abubakar ibn Abi Shayba. Eh. Wa alaikum salam.
Malam, kamar yadda ya mutum ya zo masallaci sai ya tarka in kurma na yin ya jan mutane sallah.
Na'am. Kurma. To ya kurma zai mutane sallah? Ta yaya zai sallah? Aka ce ai ba wanda san karatun kurma malam. Ta ina ya koyi karatun ma da zai mutane sallah tukuna? To sai mu sa shi zai mana magariba ko isha, za a kenan. Yaushe za ka ce amin? Ka kai da amin ai sai ka shekara guda kenan. Allah samu dace. Zuwa mu ja burki nan insha Allah ta'ala. Abin da ka faɗa da Allah ka ba mu lada, kura mu Allah ka yafe mana. Wannan makaranta ta Allah, Allah ka ɗaukaka ta, Allah ka tabbatar da akan turba da aka ɗora ta. Allah ka jagoranci mu jagoranci ka, ka sa mu gama lafiya, ka albarkace mu gaba ɗayan mu. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannatika, wa min al-yaqini ma tahawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mattina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al tha'arna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول آفيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.